Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Dawud wallafar Mamuji. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda Ammi ke nuna damuwarta akan tafiyar da su Aliya za su yi. Ita kuma Laila ta zauna tana kwantar mata da hankali tana cewa kar ta damu. Insha Allah babu abin da zai faru, za su yi ƙoƙarin kula da kansu. Daga gefe Aliya ce ta matso tana cewa, sirrin me ake yi ne haka, mommy and daughter? Take cewa, wai Bilal, baka ga yanzu gidan nan ana nuna bambanci ba? Bilal ya ce gaskiya ne, ai ya ɗauka shi kaɗai ne ke lura da hakan. Hararsa Laila ta yi tana cewa, see your big coconut head. Ya ce mata, eh na ji, ai gaskiya muka faɗa. Ammi ma hararsa ta yi tana sake saka musu albarka ga baki ɗayansu. A nan ɗakin suka yi sallar isha, sannan suka nufi dining suka yi dinner. Daga bisani kowa ya kama hanyar bedroom ɗinsa. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Da daddare Ammi ta yi wa Abba maganar ba ta son su zauna a hostel. Nan Daddy ya ce, haba Ammin yara, ki daina damun kanki ba gaira babu dalili. Menene laifin zaman hostel ɗin? Kar ki manta sun fa taɓa zama a hostel ɗin. Riko hannunsa ta yi tana kawo masa dalilanta. Nan ya saki murmushi ya ce, ok, ba za su zauna a hostel ɗin ba. Amma fa ba wai dan dalilanki suna da ƙarfi ba. Saboda dama can ni ma ba a hostel nake son su zauna ba. Saboda na san za su takura. Dama tuntuni akwai wani flat house ɗin da na siya musu wanda za su zauna a can, kuma sai a samu musu masu aiki. Ami ta ce, no abban yara, gaskiya ba na son zaman su a gida su su kaɗai. Ba ka ce CJ ya dawo Najeriya da iyalansa ba kuma yana can Abuja? Me zai hana su zauna a can ɗin? Ni ina ga zai fi kwanciyar hankali. Abba ya ce, yes, As-Siddiq ya dawo Najeriya. Amma yanzu haka baya nan, sun koma Miami saboda yin wani business ɗin. Kuma shi da matarsa suka tafi. Kin san ba za ta zauna ba. Duk inda yake tana bin sa ne. Saboda haka gidan babu kowa. Ni ma dole ƙarshen watan nan zan je Miami na same shi. Saboda akwai wani babban kamfani da zan buɗe, na saka millions of dollars sosai a ciki da suna Aliya. Don haka dole tare zan je da ita don na introducing ɗinta a matsayin magajiyar kamfani. So za su iya zama a gidan kafin su CJ su dawo. Sannan kar ki damu. Da inda na siya gidan akwai security sosai a gurin, kin ji? Numfashi ta sauke kawai tana cewa, to Allah ya taimaka. Kuɗin sosai Abba ya saka wa su Aliya a cikin account ɗinsu. Suka yi siyayyar duk abubuwan da suke buƙata. Wata na ƙarewa suka ɗunguma zuwa Abuja su duka. Amma banda Bilal da Shafa'atu, saboda Bilal yana yin exam. Sabuwar yarinyar mai aikin da aka samo musu da ita suka tafi. Amma ita da drivers ɗin da suka ɗebar musu kaya suka tafi a mota, su kuma suka bi flight. Babbar unguwa ce da ke ɗauke da gidaje masu tsananin kyau, ba irin ƙaton ginin hauka ba, kusan duka gidajen iri ɗaya ne. Tun daga gate ɗin gidajen zaka jinjina wa tsaronsu. Saboda securities ne sosai a gate ɗin. Ba a bari ka shigo sai ka faɗi gidan da ka zo. Don tun daga gate za a yi wa cikin gida waya, idan sun ba da izini sai ka shiga. Gida ne mai ɗauke da falo da two bedrooms, kowannensu da toilet a ciki sai kuma kitchen. Komai na jin daɗi an saka a gidan, kamar gidansu na aure. Haka aka kashe dukiya aka zuba musu komai, kicin ma sai da aka cika shi da abinci kala-kala. Suna isa Abba ya wuce masaukinsa, su kuwa sallah suka yi, Aliya ta sha cornflakes ta kwanta, Laila kuwa biskit da tea ta sha, ita ma ta kwanta. Ammi kwai kawai ta toya ta sha tea. Ta so kwantawa, amma sai da ta zauna 'yar mutane tare da direba suka iso cikin tsakiyar dare. Tea da kwai ta bata ta sha, sannan ta wuce ɗaya bedroom ɗin suka bar nan ta kwana a falo. Babu wanda ya fito a cikinsu sai guraren ƙarfe 10 na safe. Laila ce ta fara fitowa cikin wata blue ɗin doguwar riga. Ta ɗaure dogon gashin ta tsakiyar kai. Kamshin turarenta ne kawai ke tashi cikin sanyi ya cika falon da ya cika da sanyin AC. Zama ta yi kan sofa tana waya da Bilal da yake tambayar ta ya yi ta kiran Aliya amma bata ɗauka ba. Dogayen 'yan yatsunta ta kalla tare da limshe ido tana cewa tana wanka ne amma yanzu za ta fito. Kicin ta miƙe ta je ta haɗo tea.
Tare da amsa gaisuwar Nana tana cewa, "Kar ki yi wahalar dafa komai, domin babu wanda zai ci wani abu mai nauyi yanzu." Zama ta yi a kicin ɗin ta sha tea ɗin tana ƙoƙarin sakewa da Nanar. Tana gamawa bedroom ɗin da Ammi take ta nufa ta shiga da sallama. Daidai lokacin da Ammi ta gama shiri za ta fito suka dawo falo tare tana gaishe ta. Kicin ta wuce ta haɗo wa Ammi tea da ƙwai ta jero a plate ta kawo mata. Ta tarar tana waya da Bilal. Sai da suka gama tukunna sannan ta sha tea ɗin. Lokacin Aliya ta fito daga bedroom sanye da blue jeans da kuma farar riga. Ta karaso ta zauna a gefen Laila tana gaida Ammi, sannan ta ce wa Nana ta kawo mata Golden Morn ta sha. Ammi ce ta fara sanar da su tafiyar da Aliya za ta yi da abban Aliyar. Ta so ƙin zuwa tunda ba da Laila za a je ba. Amma Ammi ta ce dole ne ɗayansu ya tsaya, ya yi musu registration saboda lokacin yin registration ɗin na tafiya. Ko da Abba ya zo da yamma ya ƙara yi musu bayani. Already an gama komai na tafiyarsu, washe gari da safe za su bi jirgi su wuce. Washe gari jiki a sanyaye dukkaninsu suka tashi, ita ce ma dai ta yi ƙarfin halin bawa Aliyar baki har suka shirya. Karfe 10 suka nufi masaukin Abba suka ɗauke shi suka airport. Ita ce ke driving, Abba da Ammi na baya, Aliya na gefenta, fuskarta babu wata walwala. Suna isa airport babu ɓata lokaci aka kira flight ɗinsu suka wuce. Juyawa ta yi a hankali, daidai lokacin da ya kawo kai suka yi wani irin karo, sai da dukkaninsu kayan hannuwansu suka zube. Gyara tsayuwa ya yi tare da zuba dukkan hannayensa a cikin aljihu, yana kallonta da fararen oily eyes ɗinsa ta cikin siririn gilashinsa. Durƙusawa ta yi ta ɗauko keys ɗinta da wayarta tare da iPad ɗinsa da wayoyinsa guda biyu ta ɗago. Cikin idanuwan nasa suka sauka, ya yi saurin jan numfashi tare da ɗauke kai ya karɓi wayoyinsa, fuska a ɗaure ya ce, "Next time ki dinga duba inda za ki je." Raɓarta ya yi ya wuce ba tare da ya sake kallonta ba, saboda ji yake numfashinsa na yi masa nauyi. Bayansa ta bi da kallo har ya ɓace. Sannan ta ce, "Wannan wani irin al'amari ne?" Ta saki tsaki sai kuma ta yi murmushi ta ce, "Wannan shine karo na biyu. Karo na farko mun haɗa Umara, wannan kuma shine karo na biyu." Juyawa ta yi ta koma mota gurin Ammi suka koma gida. Suna isa gidan ta je Ammi ta wuce makaranta saboda tana son ta fara musu registration. Tana isa school ɗin ta kira wanda Abba ya ce zai taya ta da komai, ya zo bakin mota ya same ta suka shiga ciki. Ba su samu kansu ba sai yamma, kuma still bata gama musu registration ɗin ba. A gajiye suka baro school ɗin, ta ajiye shi a gidansu sannan ta wuce gida. Ko da ta isa gida a falo ta tarar da Ammi, a gajiye ta ce, "Ammi, kina kallo ne?" Ammi ta ce, "Eh, wallahi news nake kallo." Ta ce, "To Ammi, bari na shiga na ɗan watsa ruwa, yau na gaji sosai." Tana shiga ta zame doguwar rigarta ta shiga wanka. Wanka da alwalar sallar magariba ta yau. Tana fitowa ta saka wata gown mara nauyi, ta ɗaure gashin kanta ta saka hijabi ta yi sallar magariba. Tana idarwa ta cire hijab ɗin ta fito falo. Lokacin Ammi ta shige ɗaki, Nana kuma tana kicin. Abincin da Nana ta dafa musu ta ɗebo kaɗan a plate, ta zauna a dining, ta ci ta miƙe ta yi wurin Ammi. A can ɗakin ta yi sallar isha sannan ta fito ta nufi bedroom ɗinsu ta kwanta, ta kira nambar da Aliya ta kira ta da shi ɗazu. Amma baya zuwa, ta kashe wayar ta rufe idanunta. Nan take bacci ya yi awon gaba da ita. Shi ko Dawud daga airport ɗin wani family brother ɗin Maska ne ya zo ya ɗauke shi ya kai shi lafiyayyen haɗaɗɗen flat ɗin Maskar da ke nan Abuja. Ya so ya sauka a gidansu amma su mom ɗinsa ba sa nan. So ba zai iya zama a can ba tunda ba daɗewa zai yi ba zai koma. Kawai dai zai zauna ne for just 2 weeks. Don haka zai zauna a gidan Maska ne har ya koma. Ko ba komai gidan da unguwar sun masa saboda akwai security kuma babu hayaniya. Saurayin yana ajiye shi a gidan ya juya ya tafi tare da kama hanyar Kaduna cike da jin daɗin yau ga motar Yaya Maska a hannunsa. Dole ne ya je Kaduna ya yaƙi friends ɗinsa. Don dama ya riga da ya siyo duk wasu drinks da abubuwan da Maska ya ce Dawud ɗin yana buƙata. Duk kuwa da wasu abubuwan sai da ya sha uwar wuya kafin ya same su. Lafiyayyen babban bedroom ɗin da ke falon ya shiga ya je jakarsa ya cire kayansa a kai tsaye ya faɗa toilet. Kallon shower cream da toothpaste da kuma shaving cream ɗin da aka jere a toilet ɗin yayi. Ya ɗaure gira tare da tamke fuska ya ce, "Ba zan yi amfani da dukkan waɗannan abubuwan da kuka sa ba saboda kar su ɓata min fatata." Bedroom ɗin ya koma ya ɗauki wayarsa ya danna wa Maska kira. Yana ɗauka hankali kwance ba hayaniya ya ce, "Maska, kana so ka kashe ni a nan ne?" Kallon su Jazz yayi da suke tare a zaune ya ce, "Lallai ga dukkan alamu wannan banzan yaron ya kwafsa. Kaga Dawud, Ni na sani ba lallai ne a samu dukkanin abin da kake so a can ba, saboda haka ka yi managing abubuwan da aka samu. Tsaki Dawud ya yi tare da kashe wayar, ya je fara kan gado yana jin fatarsa na masa wani iri. Sannan ya ce, "Gaskiya ina son na watsa ruwa." Ya miƙe kamar ya yi kuka, ya buɗe akwatinsa, ya ciro wani shower gel wanda ƙafarsa kawai yake wankewa da shi, ya koma toilet ɗin da shi ya yi wanka. Abubuwan da yake buƙata duk ya fito da su daga cikin jakar ya shafa, sannan ya saka wata jallabiya. Nan take ya koma kamar wani kamalallen ustazin Balarabe. Ya yi sallah, yana yi da ruwa ya cire jallabiyar ya nufi falo. Kai tsaye firij ya buɗe ya ɗauko madara, ya zo ya zauna ya kunna TV, sannan ya buɗe laptop ɗinsa. A haka ya yi tayikinsa har dare ya yi sosai. Ya je ya saka kayan bacci masu tsananin laushi kamar wani mace, sannan ya kwanta abinsa. Washe gari Aliya a gurguje ta shirya cikin wata doguwar riga maroon color. Sai bakin mayafi da ta ɗaura a kanta, ta ɗauki jakarta da wayarta, sai makullin mota, saboda so take yi idan da hali yau ta gama yi musu registration ɗin gaba ɗaya. Da ƙyar Ammi ta riƙe ta ta sha tea da cake, sannan ta fito da sauri saboda ta makara sosai. Gagayen jiya sai kiranta yake yi akan ta yi sauri ta zo, yana da abubuwan da zai yi. Dawud kuwa sai ƙarfe 9 ya tashi ya shirya cikin wasu haɗaɗɗun kaya. Ya sanya takalmi da agogonsa, gaba ɗayansu masu ɗaukar hankali. Kallo ɗaya za ka yi masa ka so ka ƙara kallonsa. Agogo ya kalla a kusan karo na babu adadi saboda time ɗin da za a gabatar da isowarsa na babban bakon likitan da aka gayyato daga wata ƙasa ya yi, amma babu mota. Saboda wannan banzan brother Maskan ya yi ɓatan dabo, kuma gashi ya yi ta kiran Maska da Sufyan amma gaba ɗaya wayoyinsu ba sa shiga. Su kuma a can sun shiga tiyata ne, shi yasa ma suka kashe wayoyinsu. Sake kallon agogonsa ya yi, ya kwashi wayoyinsa da iPad ɗinsa, ya fito ransa a matuƙar ɓace. Da sauri-sauri ta fito ta nufi motarta da ke fake tsakanin flat ɗinsu da na kusa da su Dawud. Karo suka yi kusan da ƙarfi saboda kowannensu cikin sauri yake. A hasale ya ɗago saboda dama ransa a ɓace yake, yana ganin ta ya ce, "Kai, kuma dai." Ɗaure fuskar ta yi tare da kallonsa, ganin yadda ƙarara ɓacin rai ya bayyana a fuskarsa. Ta ce masa, "Ka yi haƙuri," ba tare da ta kalle shi ba tana ƙoƙarin wucewa. Hannunta ya riko, ta juyo da sauri tare da kallon hannun, ta ƙwace nata ta ce, "Excuse me." Sake ɗaure fuska ya yi sosai sannan ya ce, "I need a lift." Ta ce, "What?" Ta sake kallon fuskarsa da ke ɗaure ganin ƙarfin halinsa da ya yi yawa. Yana son lift amma yana magana kamar wanda ya ajiye ta. Juyawa ta yi ta nufi motarta ba tare da ta ba shi amsa ba. Kusan a tare suka ƙarasa jikin motar tata, yana kallon agogon hannunsa tare da sakin wani ƙaramin tsaki. Ya buɗe motar ya shige, har time ɗin fuskarsa ɗaure. Ba don ta yi niyya ba hakan ta shiga jiki a sanyaye ta tayar da mota ta ja, saboda ba ta son sake kallon fuskarsa. Wani irin rashin sukuni da fargaba take samu idan ta kalle shi. Wani ƙaramin tsaki ya ƙara ja ganin irin yadda take tuƙi kamar wata mara lafiya. Ya ce mata, "Don Allah ki ɗan ƙara speed, saboda ina da wani important meeting da nake son na halarta, kuma kina ɓata min lokaci." Parking ta yi a gefen hanya ba tare da ta juyo ta kalle shi ba ta ce, "Ban sa ka dole ba, kai ne kake neman taimako na. Saboda haka ka nutsu da Allah ka bar ni na yi abin da ke gabana." Juyowa ya yi ya kalle ta, daidai ita ma shi take kalla, suna haɗa ido ta yi saurin sunkuyar da kanta tare da jan motar da speed sosai. Cikin mintuna kalilan suka isa building ɗin. Tana yin parking, securities da press da ke jiran isowarsa suka yo kansu. Har zai fita ya juyo tare da ɗora mata lazy eyes ɗinsa. Ganin yadda ta ɗaure fuska ta ƙi juyowa ta kalle shi, ya sa wani lafiyayyen murmushi kubce masa, saboda shi ma ya san ya yi ƙarfin hali. Amma ba shi da yadda zai yi tun da gashi yanzu ta kawo shi. Ficewa ya yi ba tare da ya ce mata ƙala ba. Tana jin ya rufe murfin motar ta juyo tare da bin bayansa da kallo. Dab da zai shige ya juyo a hankali sai cikin idanuwanta. Ta sunkuyar da kai ƙasa, zuciyarta na harbawa. Jan motar ta yi ta bar gurin. Ko da ta isa makaranta ma ba ta da wani kuzari. Don haka ba su yi wani dogon yawo ba ta dawo gida ba tare da an gama registration ɗin a yau ba. Tunda ta dawo gida ta gaida Ammi ta shige ɗaki ta kwanta, ba ta ƙara fitowa ba. Suna isa Miami washe gari CJ da Abban suka yi tafiya zuwa Cyprus domin karɓo takardun kamfanin da aka bari a gurin Mrs. Damen. Tunda ta taso a cikin gata da daula tare da wayewa, bata taɓa ganin gida kamar wannan ba, dama an ce gaba da gabanta. Mom na ji da ita sosai saboda ganin ba laifi Aliyar tana da hankali kuma tana da ilimi, ta san kanta. Babu wani ƙauyancin bakunci a tattare da ita.
Ta sake kamar dama ta taɓa zuwa. Kwana 2 idanuwanta suka ganar mata yadda hutu da fashion yake a gurin mom. Don kuwa sun je shopping kala-kala, sannan suka je babban wani fashion empire da take running a nan Miami. Yau zaune take a falo tana kallon wani fashion show, saboda tunda ta zo ta ga gidan shi ake kallo. Mom ɗin ce ta fito cikin wata Jamaica gown da wata sarkar diamond, sai faman kyalli take yi a wuyanta, ga jakarta nan a hannunta. Za ta fita kenan Aliya cikin sanyi ta ce, "Mom, ina son novel kowane iri ne zan karanta, saboda bana jin daɗin kaɗaicin." Mom ta ce, "Oh, sorry sweetheart, ko za ki bi ni ne?" Aliya ta ce, "A'a, novel ɗin ma zai yi." Mom ta ce, "To shikenan, bar na kawo miki mukullin ɓangaren my love. Akwai littattafai a can, sai ki ɗauki wanda kike so." Aliya ta ce, "Na gode mom." Sannan suka yi sallama tana mata fatan a dawo lafiya. Mom ta ce idan tana buƙatar wani abu to ta kira ta. Mai aikin su da ake kira Suzanne ita ce ta ɗauko mukullan, tana gaba Aliyar na bayanta har cikin falonsa. Tunda ta saka ƙafa a falon gabanta ya faɗi. Cik ta tsaya a tsakiyar falon sakamakon idanuwanta da suka sauka a kan tangameman hotonsa wanda ya sa numfashinta tsayawa lokaci guda. Kasa ɗauke idanuwanta ta yi daga kan hoton saboda wani irin sanyi da mutuwa da jikinta ya yi. Juyawa ta yi gefenta, nan ma ta ga wani hoton nasa da ya fi na farkon ɗaukar hankalinta saboda wani irin murmushi da yake yi, sannan babu kaya a jikinsa saboda yana cikin ruwa ne. Sai sauran hoton shi da su Sufiyan ne sun yi kyau sosai har sun gaji da kyau. Bata ankara ba wani irin murmushin farin ciki ya sako a fuskarta. A hankali ta ce, "Soyayya a karo na farko." Fasa ɗaukar littafin ta yi, ta juya ta fice a hankali tana tunani, fuskarta ɗauke da murmushi da farin ciki tsantsa. Tana dab da barin wurin ta shige falo, aka buɗe gate, wata bakar mota ta shigo ta yi parking. Tsayawa ta yi tare da haɗe hannuwanta wuri ɗaya. A tunaninta mom ce ta dawo, sai ta ƙurawa motar ido kawai. Mutum ta ga ya fito cikin wasu ƙananan kaya, riƙe da briefcase da wayoyinsa da kuma iPad ɗinsa, sai kuma mukullin motar a hannunsa. Lamshe idanu ta yi a hankali ta ce, "Gaskiya Mrs. As-Siddiq ta yi haihuwar kyawawa, duk da bai kai Dawud ba, amma shi ma ba baya ba, don ya fi Dawud zama cikakken mutum. Tabbas da wannan shi ta fara gani, kila da shi ne zuciyarta za ta fara so, amma ina sam yadda take ji yanzu a zuciyarta game da Dawud, ba ta jin za ta iya son wani kuma. Ko ba a faɗa ba, ta san wannan shine kanin Dawud ɗin da mom ke faɗa. Ƙarasowa ya yi zai wuce ta don bai ma lura da ita ba. A hankali ta ce, "Welcome." Juyowa ya yi da ɗan sauri saboda san bai tsammaci mutum a gurin ba. Ajiyar zuciya ya saki a hankali yana cewa, "Kin tsorata ni wallahi." Murmushi ta saki ta ce, "Sorry." Shi ma murmushi ya saki wanda ya ƙara wa fuskarsa kyawu ya ce, "Ke ce Aliya ko?" Ta ce ƙwarai, tare da miƙa masa hannu ta karɓi briefcase ɗin da ke hannunsa tana cewa, "Bar na taimake ka." Miƙa mata yayi suka nufi cikin falon tare tana cewa, "Amma ya aka yi kasan ni ce Aliya?" Suzanne da ta ƙaraso tana masa sanda zuwa ya miƙa wa dukkanin kayan da ke hannunsa da jakar hannunta ya ce ta kai masa ɓangarensa. Sannan ya zauna yana karɓan drink ɗin da ɗaya mai aikin ta kawo masa. Ya dan sha ya kalle ta ya ce, "Sorry, sunana Tahir As-Siddiq. Na san da zuwanki a kwana biyun nan saboda mom na yawan yi min maganar ki. Kuma tana yawan cewa dama a ce tana da daughter kamar ke." Dariya ta yi jin daɗin yadda mom ɗin ke ƙaunarta ta ce, "To ai ta samu tuntuni kuma." Katse ta yi da cewa da mun huta kuwa da maganar son daughter da mommy take mana tun muna yara. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.